Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Boka Hubbazu ya sake nuna allon tsafin da hannunsa, take hoton komai ya ɗauke, ya dubi Sarki Ratnan ya ce, "To kun ga irin shirin da suke yi a kanku. Babu yadda za a yi Yarima Marganu ya iya ɓacewa daga cikin wannan taswira. A duk inda yake a faɗin duniya, waɗannan arnan daji ba za su daina farautarsa ba." Boka Hubbazu ya yi shiru yana kallon Yarima Marganu. A firgice Sarki Ratnan ya ce, "Ya kai wannan boka, shin babu wani maganin tsari da za ka bashi wanda zai kare shi daga sharrin waɗannan arnan daji?" Boka Hubbazu ya yi murmushi ya ce, "Akwai mana, wata laya ce zan bashi ya ɗaura a wuyansa, in dai yana tare da ita babu wani tsautsayi da zai same shi. Haka kuma ba zai taɓa haɗuwa da waɗannan arnan daji ba. A kullum sun dinga saɓani kenan." Boka Hubbazu na zuwa nan a zancensa ya fiddo wata laya daga cikin jakar tsafinsa ya miƙa wa Marganu ita. Marganu ya amsa sannan ya ɗaura ta a wuyarsa, nan dai suka yi sallama da Boka Hubbazu suka fito daga cikin wannan ƙoƙon dutse suka kama hanyar tafiya zuwa birninsu, wato birnin Hirtoliya. A nan muka kawo ƙarshen babi na 15 mai taken Marganu da Gimbiya Janu. Yanzu za mu shiga babi na 16 daga cikin littafin Ruhin Jarumtaka. Taken wannan babi, Dakarun Masifa. A can birnin Ƙofa kuwa, duk abin da ya faru tsakanin Yarima Marganu da sarkin ɓarayi Barban, Sarki Kufuru na gani a cikin madubin tsafinsa. Wani abin mamaki shine baya ganin siffofin Barban da aljani Ranganu sosai, yana ganin su ne dishi-dishi. Tuni ya cika da tsananin baƙin ciki bisa ganin cewa Yarima Marganu bai yi wani yunƙuri na kama su Aimanul Faris da Barban ba. Zuciyarsa ta kama tafarfasa, babu abin da Sarki Kufuru ya tsana a sha'anin mulkinsa kamar ya ba da umarni a ƙi bi. Cikin tsananin fusata ya fice daga cikin gidan sarautarsa ya tafa hannayensa, wannan basamudan aljani ya kuma bayyana. Aljanin ya ɗauke shi ya kai shi zuwa kurkukun mutuwa. Suna dira Sarki Kufuru ya wuce kai tsaye zuwa bakin kurkukun. Waɗannan dakaru guda bakwai suka tare shi suka yi masa barka da zuwa. Za ka iya cewa waɗannan dakaru guda bakwai su ne shugabannin wannan kurkuku. Babu mai shiga ko fita ba tare da saninsu ba. Gefe guda Sarki Kufuru ya ja su ya ce, "Akwai fursunan da nake so a kamo min, kuma ba na so a tura masa ƙananan dakaru, dakarun masifa nake so a tura su kamo shi. Haka kuma idan aka kamo shi, kai tsaye nake so a kai shi ɗakin duhu domin Bandari ya koya masa hankali. Mun yi yarjejeniya da shi amma ya kasa cika yarjejeniyar. Wannan fursuna ba wani ba ne illa Yarima Marganu wanda muka zo da shi wannan kurkuku a kwanakin baya, sa'ad da muka ɗauki wannan 'yar ƙabilar Banu Kuyuru. Ya zo ya cika min baki akan zai iya kamo su Aimanul Faris, amma ba abin da ya yi, ya dawo hannu rabbana. Maimakon ma ya zo ya bani haƙuri bai zo ba, don haka yanzu yanzu nake so a tura masa dakarun masifa su kamo shi." Sarki Kufuru na gama faɗin haka ya juya inda wannan aljani nasa ke jiransa ya hau, sannan aljanin ya luluƙa da shi cikin gajimare suka koma. Kai tsaye waɗannan dakaru guda bakwai suka wuce cikin gidan kurkukun suka nufi wani ɓangare daban. Bayan tafiya ta kimanin rabin sa'a suka iso wani ƙaton ɗaki da aka ƙarƙame da maƙulli. Ɗaya daga cikinsu ya zaro mabuɗi daga cikin aljihunsa ya buɗe ƙofar ɗakin, suka shige ciki gaba ɗayansu. Waɗansu irin samudawan ƙarti ne guda 44 ke zazzaune a cikin wannan ɗaki. Idan mutum ya lura zai ga an ɗaure musu hannaye da ankwa. Dukkansu babu wanda ke sanye da riga a jikinsa. Hakan ne ya bayyana murɗaɗɗen jikinsu wanda zai yi kunnen doki da na Sarki Kufuru. Idanuwan waɗannan dakaru jajazir ne, kai da gani ka san babu imani ko da na ƙwayar zarra. Jikinsu kuma a mummurɗe yake, sun tara ƙwanji kamar bishiyar kuka. Kai tsaye a tsaya bayyana siffofin waɗannan dakaru sai a ɓata lokaci, amma kana ganin su ka ga sadaukai, jarumai, fusatattu. Ɗaya daga cikin dakarun guda bakwai ɗin nan ya fara jawabi da cewa, "Barka da wannan lokaci dakarun masifa, ku sani cewa kun shafe tsawon lokaci kuna jiran a kawo muku aiki, amma aikin bai samu ba.
Shi ya sa ma muka ɗaɗɗaure ku da anka don kada ku fusata ku afka cikin kurkukun nan. A wannan karon ina tabbatar muku cewa an sami fursunan da za a kamo ba wani ba ne face Marganu ɗan Sarki Ratanan. Muna so ku kamo mana shi a raye nan da cikar kwanaki 3, saboda haka yanzu za mu kwakkwance ku domin yin wannan aiki. Badakaren na gama faɗin haka, wani ƙato daga cikin dakarun Masifa ya bushe da mahaukaciyar dariya ya ce, "Har kwanaki 3? Tabbas sun yawa. A yau ɗin nan idan muka isa birnin Hirtoliya za mu kamo wannan ƙaramin jarumi." Nan take waɗannan dakaru guda bakwai suka kwakkwance ankwar da aka ɗaɗɗaure dakarun Masifa suka fito daga cikin wannan ɗaki. Waɗannan dakaru suka ɗauko kulaken duka suka rarraba wa dakarun, sannan aka kawo musu dawakai domin yin wannan tafiya zuwa birnin Hirtoliya. Dakarun Masifa suka yi sallama da waɗannan dakaru guda bakwai, sannan suka kama hanyar tafiya zuwa birnin Hirtoliya. Idan ka kalle su daga nesa za ka ga dakaru guda 44 sanye cikin baƙaƙen tufafi bisa ingarmun dawaki, gaba ɗayansu fuskokinsu a rufe suke da wani jan ƙyalle, idanuwansu kaɗai ake kallo. Tun sa'ad da Yarima Marganu da mahaifinsa suka koma birnin Hirtoliya, sai bacci ya ƙaurace wa idanunsa. Abinci ya gagara shiga bakinsa har tsawon kwana 2, nan take ya fara ramewa sakamakon yadda yake yini da yunwa da kuma yadda yake raba dare yana kuka bisa rashin samun Gimbiya Janu. Sarki Ratanan bai lura da wannan sauyin yanayi ba sai a ranar kwana ta biyun, bisa wannan dalili sai ya keɓe shi da Yarima Marganu a cikin wani mani'imcin lambu da ke bayan gari. Sarki Ratanan ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗana, mene ne abin da yake damunka cikin kwana biyun nan na ga duk ka sauya?" Yarima Marganu ya ajiyar zuciya ce, "Haba baba, me yasa za ka yi min tambayar da ka san amsarta? Ka sani cewa fa a kan Gimbiya na sayar da rayuwata na shiga haɗarurruka waɗanda ban san ƙarshensu ba, amma daga baya ta zo tana ƙoƙarin watsa min ƙasa a ido. Mun yi magana da ita a kan za ta bani amsar matsayina a cikin zuciyarta da zarar mun iso birnin Damashkar, amma ba ta faɗa min ba, don haka gobe-goben nan zan yi shiri na tafi zuwa birnin Damashkar domin jin amsar tambayarta. Idan ta ƙaunace ni shi kenan, idan kuwa ta ƙi, na rantse da Nurutu sai na kashe ta." Hankalin sarki ya ɗugunzuma ya ce, "Yi haƙuri ɗana, tabbas a wannan karon jikina yana bani cewar za ta amince. Na hane ka da zuwa birnin Damashkar a gobe, ka jira, na tabbata abokina zai turo min halin da ake ciki. Yarima Marganu ya ce, "Ba zan iya jira ba baba, ka yi haƙuri, amma ni kan tabbas sai na je birnin Damashkar kuma sai na aiwatar da abin da na yi niyya." Sarki Ratanan ya tashi ya fice daga cikin lambun a fusace saboda ganin cewa yau ɗan da ya haifa ya ƙi bin umarninsa. Marganu ya murmushi ya ce a ransa, "Ni dai ba abin da zai hana ni zuwa birnin Damashkar domin jin shawarar da Gimbiya Janu ta yanke a kan soyayyata." Yana gama faɗin haka shi ma ya tashi ya fice daga cikin lambun. Har dare ya raba, Yarima Marganu bai sake zuwa inda Sarki Ratanan yake ba, domin gani yake a kowane lokaci sarkin zai iya hana shi wannan tafiya. Kashe gari tun da dukudukun safiya Yarima Marganu ya kimtsa, ya sanya kayan yaƙinsa, sannan ya ratayo jakar guzurinsa. Dama ya saka wani bawa nasa ya kimtsa masa doki. Yarima Marganu ya haye kan wannan doki ya sanya hular ƙarfe ya rufe fuskarsa, sannan ya kaɗa linzamin dokin ya nufi ƙofar ficewa daga gidan sarautar. Har ya zo bakin ƙofar fita sannan ya yi arba da Sarki Ratanan tsaye cikin tsananin damuwa, ya dube shi ya ce, "Kana nufin ba za ka bi umarnin da na baka ba kenan?" Yarima Marganu ya murmushi ya ce, "Ba haka ba ne baba, kawai dai idan na zauna a nan ɗin ne baƙin ciki zai iya kashe ni shi ya sa." Ba tare da ya tsaya jiran amsa daga bakin mahaifin nasa ba ya fita daga cikin gidan sarautar ya nufi hanyar da za ta fitar da shi daga gari baki ɗaya. Yarima Marganu na fitowa daga cikin birnin Hirtoliya ya fara tsala azababben gudu a cikin daji. Ya tasarwa birnin Damashkar, gudu yake tamkar zai tashi sama, duk wata ƙatuwar dabbar daji ko aljanin da ya arba da shi sai ka ga ya canja hanya saboda tsananin ƙwarjinin Yarima Marganu. A haka dai har ya shafe sa'a 4 cir yana wannan gudu. A hankali dokinsa ya fara rage sauri har ya dawo sassarfa, bisa dole Yarima Marganu ya yaɗa zango a cikin wannan ƙaton daji a bakin wata ƙorama. Dokin nan ya je cikin ciyayi da ke bayan ƙoramar ya fara kiwo, shi kuma Yarima Marganu a gindin bishiyar ya zauna ya fiddo abinci a cikin jakar guzurinsa ya fara ci. Kwatsam Ba zato ba tsammani Yarima Marganu ya fara jiyo sukuwar dawakai daga can nesa. Cikin tsananin fusata ya miƙe tsaye ya ƙura wa inda yake jiyo sukuwar dawakan nan. Daga nesa ya fara hango mahaya bisa dawakai sanye da baƙaƙen tufafi. Ba wai ƙarar sukuwar ba ce ta bashi tsoro ba, dakarun da ya hango zazzaune bisa dawakan su ne suka razana shi. Duk da cewa tsakaninsu akwai tazara mai yawan gaske, amma Yarima Malgadi na ganin girman kowanne daga cikinsu. Idan zai iya tunowa, a wuri ɗaya ya taɓa kallon kalar waɗannan dakaru, kuma ba ko'ina ba ne face gidan kurkukun mutuwa. Yarima Marganu ya zare takobinsa ya tsaya ƙiƙam a inda yake har waɗannan dakaru suka ƙaraso. Dakaru ne guda 44, gabza-gabza ne tamkar ragowar mutanen farko. Ko da suka tabbatar da cewa wanda ke tsaye a gabansu shi ne Yarima Marganu, sai suka zazzaro kulaken dukansu suka kewaye shi a tsakiya. Yarima Marganu ya daɗe riƙe takobinsa ya tirje a inda yake tsaye, daka wa dakarun nan tsawa ya ce, "Ku yi min bayanin kanku kafin na sassare muku kawuna. Idan kun kasance 'yan fashi, to ku ajiye makaman yaƙinku ku miƙa wuya domin na muku hukunci. Idan kuwa kun kasance dakarun sumame, to ku kashe kanku gaba ɗaya a gabana, domin hakan zai fiye muku sauƙi." Wataƙila waɗannan dakaru ba sa da kunne, domin tamkar ba su ji abin da Yarima Marganu ya faɗa ba. Ɗaya daga cikinsu ya sauko daga kan dokinsa ya zo dab da Yarima Marganu, ya fiddo wata takarda daga cikin aljihunsa ya fara karanta ta a fili kamar haka. Takarda daga shugaban kurkukun mutuwa, Sadauki Zayyadu. Ni Sadauki Zayyadu na baiwa waɗannan dakaru nawa umarnin kamo mutum mai bayanai kamar haka. Suna Marganu, ƙasar haihuwa birnin Hirtoliya, shekarun haihuwa 18, a kan laifi karya yarjejeniyar da wannan mutumi ya yi da Sarki Kuffuru. Wannan badakare ya ɗago kai ya dubi Marganu ya ce, "Bayanan da muka karanto a cikin wannan wasiƙa sun yi daidai da kai, don haka ka miƙo kanka." Badakaren ya koma kan dokinsa ya zauna. To jama'a, a nan za mu dakata a karatun littafin na Ruhin Jaruntaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ne Sharif Usman ke karanto muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku.